New Africa.
Masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Babu Maraya, Bahaushe ce sai rago. Shiri ne wanda yake tattaunawa da gwarazan matasa, wanda a kowane sati muke zaƙulo muku manyan gwaraza kuma su zo su tattauna su ba da gudunmawarsu. Ni a sunana Aishatu Magaji Umar ya kase, a tare da ni akwai abokin aiki na
Yunus Shu'aibu Ahmad Alhakami.
Wanda insha Allah tare za mu gabatar muku da wannan shirin. Kafin nan ku karɓi wannan saƙon.
Kayan yara gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Kaji kalan gona ya canza faɗi yake sha ta gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
In dai na ɗauki ya ganga ta kana na ɗauki ɗan amshi na kai kama roƙa na na zan ya sha ta mammalo gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Masu zuwa ofis koye ofis, masu zuwa gona koye gona, lebura kan hanya koye aiki, a yau kowane gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Idan dai ka ga mutum bisa mota, kana ga sutura kyakkyawa yana yin yanga na yin toroko, na tabbata gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Sai an sha wuya kan sha daɗi, kayan yara gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Sai an sha wuya akan sha daɗi, kayan yara gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Gama da zamani na ƙauyenmu, a ƙarnike yawo na, yanzan hanna hau doki, na hau keke ina bisa babur, yanzu gani akan motoci, na tabbata gumi na nake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Kuma kowa ya miƙe dangi, ku tattale ku nemi na kan ku gama kowane gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Shata Alhaji ɗan Katsinawa, yau ya zo Legas ya zauna, amma hakkin shi ya zo nema, kayan yara gumi na nake ce.
Kayan yara gumi na nake ci.
A nema dodo gumi.
Cikin shirin namu kai tsaye tare da bakonmu na yau, Malam Ibrahim Khalil Yaro.
Na gaskiya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa 'yan uwa sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shiri ne wanda kai tsaye za mu shiga mu tattauna, za mu tattauna da Ibrahim Khalil akan yadda kasuwanci yake kasancewa. Malam Ibrahim Khalil, za mu so mu ji daga gare ka, idan mutum zai fara kasuwanci, da me da me ya kamata ya nema, ko kuma ya ake fara kasuwanci?
Wannan haka yake.
Alhamdulillahi rabbil alamin. To, da farko dai kasuwanci wasu hanyoyi ne Da ɗan adam zai bi wajen dogara da kansa.
Na'am.
Wannan shine ma'anar kasuwanci a dunƙule.
Na'am.
Wato matashi ko matashiya ko tsoho ko tsohuwa, hanyoyin da za su bi wajen yin kasuwanci ko cinikekeniya tsakanin mutane da mutum da mutum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wayannan su ne hanyoyin da mutum zai bi. Na farko, zai yi nazari akan me ya kamata ya yi ya amfanar da mutane.
Na'am. Gaskiya ne.
Wanda idan ya amfanar da mutane kuma shi ma ya amfanar da kansa.
Gaskiya ne.
Na farko dai ya samu aikin yi.
Na'am.
Na biyu kuma mutane sun amfana su ma.
Gaskiya ne.
To wannan dai shine a taƙaice kasuwanci.
Gaskiya ne. Masha Allah. To kamar yanzu misali Malam Ibrahim Khalil, a matashi a matsayinsa da yake son zai fara misali kasuwanci, shin wasu abubuwa ya kamata ce ya tanada domin fara kasuwanci misali kenan? Na so in ce misali abubuwan da zai fara shimfiɗawa a matakin farko ya ga cewa ya fara kasuwanci misali.
Abubuwan da mutum zai fara shimfiɗawa a matakin farko, abu na farko shine nazari.
Na'am.
Wannan shine mataki na farko da mutum zai fara. Idan ya yi nazari ya samu ansar ga abin da ya kamata ya yi, abu na biyu kuma shine zai shiga kasuwa.
Wato kenan akwai buƙatar ya yi tunani kafin a ce ya fara kasuwancin nasa, ya ga me yake so zai yi.
Yawwa.
Na'am.
Ehen, wannan shine mataki na farko, ya yi tunani mai zurfi akan abin da ya kamata ya yi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Abu na biyu kuma shine shawarwari da zai nema dangane da mutane.
Na'am.
Abu na uku kuma shine zai shiga kasuwa.
Na'am.
Zai shiga kasuwa wajen masu yin irin wannan sana'ar da ya yi tunani zai yi, ko waɗanda suka daɗe suna yin ta, ko wanda ya taɓa yin ta ya batta.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To wannan su ne waɗanda zai fara nema ya ji ta bakinsu.
Na'am.
Ina so zan yi harka kaza, menene kake ganin ci gabanta, menene kuma na ƙasanta?
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan shine abin da.
To Malam Ibrahim Khalil, idan na gane maganarka, kana nufin mutum zai shiga kasuwa da kuɗi ko kuma don neman shawara?
Na farko, kafin mutum ya fara ya shiga kasuwa, ya kamata ya fara neman shawara sannan kafin ya fito da kuɗi. Tun da dama mutum ba zai fara kasuwanci ba sai ya tabbatar yana da jari.
Na'am.
Don sai ka tabbatar kana da jari kafin ka fara ma neman shawarwarin akan abin da ya kamata ka yi.
Na'am. Na'am.
Dama in baka da jari, ai hanyoyi ne da zaka bi wanda zaka sama wa kuma kanka jari.
Na'am.
Wannan shi kuma wani maudu'i ne daban.
Na'am.
Shi na shiga kasuwa ko kuma na kasuwancin?
Na kasuwanci. Na kasuwanci shine ma'ana mutum ya shiga kasuwa shine ba wai ya shiga kasuwa don cinikekeniya ba ko siye da sayarwa, sai dai ya shiga kasuwa don jin shawarar magabata. Domin wasu sun riga shi.
Wato na fahimci ka. Na'am. Wato na fahimci ka kenan akwai wanda zaka ga yana so zai kasuwanci, amma ganin cewa akwai wasu 'yan kasuwa da suka ci nasara a kasuwancinsu, kawai shi ma wataƙila sai ya rungumi kuɗi a jakarsa kawai sai shiga kasuwa. Kenan ba shi ne abin da ya kamata ya ba, akwai buƙatar je ya ga 'yan kasuwa ta domin su bashi wasu ma'lumat da zai.
Yauwa. Yauwa, wannan akwai matsala a cikinta. Idan mutum kawai ya rungumi kuɗi ya shiga kasuwa ba tare da ya yi nazari ba ko ya nemi shawarwarin waɗanda suka menene suka
Na'am, kamar
Suka gabata aiwa
gabace shi a wannan harkar.
na'am.
za a samu matsala kenan.
Yauwa, za a samu matsala.
Na'am.
To Allah ya kyauta. Malam Ibrahim Khalil, idan matashi yana so ya yi sana'a, kamar na ji a bayanin ka cewa sai mutum ya samu kuɗi. To kar ka manta fa yawancin matasa ba su da kuɗin.
Na'am.
So akwai wani kuɗi da mutum maƙudai sai ya tattara sannan ya kamata ya kasuwanci, ko kuma akwai wasu kasuwanci wanda yana buƙatar kuɗi kaɗan?
Akwai kasuwanci wanda suke buƙatar kuɗi kaɗan. Shi dama harka ta nema ai ya danganta da wani irin kasuwanci za ka yi. Ana cewa daidai aljihunka daidai ƙarfinka.
Daidai, gaskiya ne wannan.
Shi ne wannan.
Na'am.
Abun da za ka yi ya danganta da daidai abun da za ka yi na harkar kasuwanci.
Na'am.
Kenan koya idan ina da shi zan iya kasuwanci.
Ko
Babu wani kuɗi da aka yanke aka ce ai sai ina da mablag ko kuma kuɗi wanda ya kai iya kaza sannan zan fara kasuwanci, babu?
Wani aka iyakance aka ce.
kasuwanci baya da wani ƙa'ida cewa sai kana da kuɗi kaza za ka iya kasuwanci. A'a, ko me kake da shi za ka iya kasuwanci a kai.
Na'am.
Hasali ma shi kasuwanci ko baka da ko sisi ana kasuwanci.
To kamar yaya kenan ba ka ce kai kasuwanci? Na misalai mai kallon mu zai so ya ji cewa ba ka da kuɗi, ta zaka kasuwanci, kamar yaya, Malam Ibrahim Khalil?
Wannan kamar yadda wanda baya da kuɗi zai kasuwanci, na farko zai nemi waɗanda zai zauna a ƙarƙashinsu. Idan ya zauna a ƙarƙashin wani, ya zama cewa menene, yana kasuwanci amma ƙasan wani yake yi wa aiki, yana bashi wannan. Shi kuma wannan abun da yake yi wa wani, kaga zai samu abun da zai riƙe shi yau da kullum.
Wataƙila a nan ma zai koyi abubuwan da
Wataƙila zai koyi wani abu kuma ya samu jari a wannan abubuwa.
Gaskiya ne.
To shine harkar kasuwanci.
Wato kenan idan yana ƙarƙashin wani mai gidansa, ta nan ne zai ba shi dama shi ma ya koyi nashi kasuwancin. Ta cikin wannan zaman ne zai samu jari ta yadda in shi ma ya tashi nashi kasuwancin, wataƙila ya samu wasu hanyoyi da zai fara tsara nashi kasuwancin kenan. Kamar yadda kai bayani.
Yauwa, wannan shine Dama abu na farko mutum
Malam Ibrahim Khalil, lokacin da ka fara kasuwancin ka, kai ma ka fara zama a ƙarƙashin ubangida ne ko kuma kai tsaye ka tashi ka zama ubangidan kanka?
Gaskiya ne wannan.
Eh to, gaskiya lokacin da muka fara shekara ta 2016 zuwa 2017, da mun zauna a ƙasan wani kamfani wanda ake ce mai Acme Grid Technologies. Wannan kamfanin wanda na yi CTO a kamfanin wanda ake ce mai Chief Technology Officer, wanda na zauna tsawon shekara ɗaya ko shekara ɗaya da rabi a ciki. Wanda daga bisani shi wannan CEO da MD na kamfanin nan suka zauna a kan shawarwari cewa yanzu na kai matakin da kamfaninsu gaskiya ba zai iya riƙe ni ba. Na farko sai dai ko mu haɗa ƙarfi da ƙarfi da su, ko kuma a san yadda za a fito da wasu sababbin hanyoyi na kasuwanci
Da za a ci gaba da
Saboda kuɗinka ko kuma menene suka ce ba za su iya riƙe ka ba?
za a ci gaba. Eh to, saboda gaskiya yanda na yi ƙarfi a wajen harkar ayyuka da wane ne wayanci, kusan kamfanin ya zo cewa ni nake riƙe kamfanin gaba ɗaya. Wanda to idan suka zo kuma da abun da za su dinga bani da abun da za a dinga yi, kamfanin kamar zai samu wata tangarɗa.
Durƙushe kenan.
Gwara a san yadda za a yi a haɗa gwiwa da gwiwa, ko dai mu ƙara jari a kamfanin, wanda ya zamana a ce ni yanzu ba a wannan matsayin CTO nake ba, zan koma COO, Chief Operator Officer, wanda na cikin kamfanin, wanda shi ne matakin da da ƙarfi da ƙarfe da ƙarfinka aka haɗa aka tashi wannan kamfanin.
A ce a haɗa gwiwa gaba ɗaya. gaba Za ta gaba ɗaya.
To wannan shine dalilin da ya saka muka buɗe wani sabon kamfani wanda ake ce mai IKY Global Concept, wanda shi kamfani nawa ne mai zaman kansa. Da idan ka duba, IKY Global Concept yana nufin Ibrahim Khalil Yaro Global Concept.
Masha Allah.
Lallai muna tare da babban ɗan kasuwa.
Lallai kan wannan babban ɗan kasuwa ne. To Malam Ibrahim Khalil Yaro, a tambayar da nake so in ci gaba da yi maka, ba kana cikin karatu kana yin kasuwanci ko kuma sai bayan ka gama karatu sannan ka faɗa kasuwanci?
Gaskiya ne.
To gaskiya a sakamakon nazarin da na yi, ba zai yiwu irin kasuwancin da nake yi ba na haɗa shi da karatu, wanda lokacin da zan taho nan Sudan na yi handing over na wayannan abubuwan a wajen mataimakina wanda ake ce mai CFO, Chief Financial Officer, wanda kusan abubuwan shi yake ci gaba da su, yake ci gaba da tafiyar da harkoki, wanda ni bana zuwa nake wani abubuwa face sai an samu hutu nake ɗauko kuma maganar kamfani. Idan na zo Sudan, na zo kuma maganar karatu ne. Amma idan aka samu hutu kuma, wannan ina da cikakken lokaci da cikakken dama da zan ji a ina aka tsaya, a ina aka kwana, menene ya faru, menene wannan, kuma sai a ci gaba da bincike akan hanyar kamfani.
So Malam Ibrahim Khalil Yaro, kamar da kai bayani kan cewa kana gida kana kula da harkokin kasuwanci da sauran 'yan uwa, yanzu kuma ga ka a Sudan. To yanzu misali kana karatu a ƙasar Sudan da ke ana Khartoum kenan. Misali ɗalibin da ke karatu a jami'a, shin shi ma babu wani kasuwanci da zai iya yi ko da ƙarami ne ya ga cewa ya dogara da kansa, ba wai kawai iya karatun yake ko kuma a'a kawai duk kasuwanci ba zai taɓa haɗuwa da karatu ba, sai dai kawai mutum ya zauna a mutum karatu yake, a'a, ko kuma akwai wani kasuwanci da zai iya yi don ya ga ya taimaki kansa kuma ya dogara da kansa?
To magana dai ta ɗalibi, Akan kasuwancin da ɗalibi zai iya yi, magana dai gaskiya wacce tafi, ɗalibi kar ya haɗa kasuwanci da karatu.
Na'am.
Wanda menene matsalar? Sai dai akwai kamawa da take yi, ɗalibi dole bayan da zai yi zai haɗa kasuwanci da karatu. Amma kasuwanci, in baka manta ba, kala kala ne, na yi bayani.
Na'am.
Akwai kasuwanci wanda cewa menene, hannun jari zaka zuba, sai dai kaga kuɗi kawai yana zuwar maka, yana zuwa.
Kowanne akwai rabe-rabensa, na'am. Yana shiga account ɗinka.
Kaga kasuwanci kake yi amma kuma ba kai kake kula da shi ba, wanda kawai kuɗi ne yake zuwa ma.
Na'am.
To wannan ɗalibi zai iya irin wayannan kasuwancin. To amma da kuma lokacin kamar irin hutu da ake ce mai mix semester haka, wanda an ɗan samu wani ɗan tangarɗar lokaci, jami'a ta ba da wani ɗan hutu ƙarami, to wannan ɗalibi zai iya yin wani kasuwancin da zai tara wani abu da shi don menene, don ci gaba da harkar karatu.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
To Malam Khalil, kenan da zaka taho Sudan, kai ka ɗau nauyin kanka, sannan a yanzu tun da ka ce ka mai da al'amarin gurin mataimakinka, kana samun wani kuɗin shiga kenan, ba sai iyaye sun wahala ba a gurin taimaka maka wajen harkar karatunka.
Gaskiya ne.
Gaskiya da zan taho Sudan, iyayena ne suka ɗauki nauyina, kuma har zuwa gobe, har yau har gobe su suke ɗaukan nauyina akan ɓangaren karatu.
Na'am.
Yauwa.
To yanzu misali Malam Ibrahim Khalil, a kamar da kake ta bayani akan harkar kasuwanci, misali kamar a ni misali ina ko ce a matsayina na matashi ina so zan fara kasuwanci din, dan mai da mu baya kaɗan.
Mhm.
Shin menene abin da mataki na farko da mutum zai fara yi? Mai kallon mu zai so ƙara jin cewa meye matakin farko da mutum zai fara yi domin ya ga ya haifar da kasuwanci mai ma'ana.
To kamar yadda na yi bayani a baya cewa mataki na farko da mutum, yanzu ka zo da maudu'i wanda yake nufin cewa mutum yanzu yana da jari kenan.
Na'am. To na'am.
Mutum yana da jari a hannu, wani irin mataki na farko zai bi kuma wajen
Zai tafi a kai ba ƙwarai.
Aka yi ga cewa kasuwancin sa ya
wajen fara kasuwanci?
Eh,
miƙe ba tare da san wannan ba.
To a har kullum dai ina kan magana ta ta baya da nai na cewa mutum sai ya yi nazari akan wani kasuwanci ya kamata mutum ya sa kansa a ciki.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan nazarin shine zai kama da cewa menene, idan kai nazari za ta iya yiwuwa ƙwaƙwalwarka ba wai kasuwanci ɗaya ta baka ba, za ta iya baka kasuwanci 10, 20, 15, kasuwanci dai da yawa, tunda
Na'am.
kala kala.
sana'a dai ga su nan dai kala-kala a duniya.
Na'am.
To wanda kuma idan ka samu wani, to akwai abun da ake ce mai za ka samu elders, business elders, wanda za su already dama sun san harkar kasuwanci.
Na'am. Suna cikinta.
Za ka je suna cikinta.
Na'am.
Za ka je ka same su, shawarwari kake nema dangane da kasuwanci ne kaza da kaza, amma wanne kake ganin zan iya yi a matsayina mai jari kaza?
Na'am. Na'am.
Yawwa, ina da jari kaza, wanne kake ganin zan iya yi?
Eh, ga kimar jari da nake da shi a hannuna, ga kuma abin da nake so zan yi.
Ehe, yawwa.
Na haɗa wayannan abun guda biyu.
To wannan su ne abin da mutum ya kamata ya fara yi.
Na'am.
Wannan shawarwarin da za su ba shi, ƙila wani zai iya ce mai a wannan jarin naka za ka iya yin kasuwanci iri kaza da iri kaza da iri kaza.
Na'am. Na'am.
Zai ba shi wasu, ya ce to za ka iya yi, to amma wanne kake ganin yafi?
Na'am.
Kuma dukansa za ka iya yi.
Na'am.
Su ce to a gani na ka ɗauki wannan business. Sai ce to dalili, menene dalili?
Na'am.
Dalili wannan in ka yi shi zai baka hanya kaza da kaza da kaza.
Na'am.
Wannan kuma ina ganin ya fi sauƙi tsakaninka da customers.
Wataƙila ya karanta maka nasarori ko matsalolin da ke cikin wannan kasuwancin.
Ehe.
To a matsayinsa na ƙwararre da zai ɗora ka kan hanya, zai karanta maka wasu matsaloli ko kuma nasarar da ake samu in an bi wannan tsarin kenan.
Yawwa, to zai karanta maka wa'annan matsalolin da wannan zai gaya.
Na'am. Na'am.
To kai kuma a matsayinka na wanda za ka fara business da ka gamsu da mutum, to wannan sai ka je kai ƙara nazari kai kuma akan wannan har ka yanke cewa to wannan shawarar da ya bani na ɗauki guda ɗaya, zan yi wancan kasuwancin.
Na'am. Na'am. Na'am.
To abu na uku da za ka yi kuma in ka ɗauki wannan kasuwancin, sai ka je ka ga kuma ƙananan ma'aikata wanda suke sarar wannan abubuwa da za su siya.
Na'am. Na'am.
In shago ne da za ka kafa, to a wani location za ka saka shagonka?
Na'am.
Idan kuma wani abu ne za ka dinga distributing, to su wane ne za su dinga zuwa suna siya?
Masha Allah.
To wannan akan wannan za ka je ka yi bincike kuma ka ga ina ne ya kamata.
Na'am.
Shine abu na uku da za ka yi.
To Malam Khalil, me ya baka sha'awa tun kana yaronka ka fara kasuwanci, ko kuma ka taso a gidan kasuwanci ne?
Gaskiya ne wannan.
Eh to gaskiya abin da ya bani sha'awa, Na ji ina son yin kasuwanci, gaskiya abu ne na cewa menene, duniya ta canja.
Na'am.
Duniya ta canja, kusan kasuwanci shi yake tafiya da lamarin duniya gaba ɗaya.
Ko ina yanzu ana ta kasuwanci, ba ba yaro.
Ko ina ana hada-hadar kasuwanci, ba babba ba yaro, ba
Ba yaro ba babba
Gaskiya ne.
tsoho ba tsohuwa.
ba su gaskiya ne.
Yauwa, kowa.
Matan aure ma suna gida suna kasuwanci.
Ehe, to shine lamarin da duniya ta canja.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya harkar kasuwanci ita ce maci gaba, saboda ko a manyan waɗanda suka shahara a duniya in ka duba za ga 'yan kasuwa ne, kuma kasuwan nan ita ce hanyar da tafi kowace hanya inganci.
Na'am. Gaskiya ne wannan. Na'am, Malam Khalil Yaro, zan ɗan mai da mu baya kaɗan.
Eh,
Ka yi magana cewa idan mutum zai fara kasuwanci akwai buƙatar ya samu manya da zai tattauna da su su ba shi shawarwari.
eh,
To yanzu misali idan mutum ya fara kasuwanci sai ya ga a farko bai bi wannan tsarin ba.
mm,
Sai bayan ya fara kasuwanci sai ya gamu da matsaloli, durƙushewar tattalin arziki, wataƙila kaya bai tafiya ko ana asara ko kuma abubuwa da sauransu. Shin ya makara kenan ko kuma a'a akwai wata dama da zai iya ƙara dawowa gurin waɗannan masana domin su bashi wasu ilimi akan tafiya da nashi kasuwancin, ko kuma dai tun daga nan dai ya riga kasuwanci ya rushe kenan? Amma me za ka ce akan haka?
a'a, yana da dama da zai sake dawowa ya sake sabon nazari a kai.
Na'am. Na'am.
Saboda idan ya ci gaba da tafiya a haka za a kai matakin da ya yi asara, zai yi asara gaba ɗaya.
Bai makara ba dai kenan.
Kuma wanda ba a son haka.
Yauwa, yauwa, wanda ba a son haka.
Na'am. Na'am.
Amma bai makara ba. Shi harka ta kasuwanci ba a gajiya da ita, ba kuma a karaya, ba a makara kuma.
Na'am. Na'am.
Shine idan ya fara ya ga an samu matsala a wannan, an sake samu, zai iya sake dawowa da baya kuma ya gani wace matsala aka samu tun a baya.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan nazarin kuma shi kuma aikinsa ya zama babba.
Na'am.
Saboda in wannan kasuwancin zai ci gaba da yi, to sai ya duba ya gani tun daga farkon fara kasuwancinsa menene matsalar da aka samu, menene kuma abin da bai yi ba.
Na'am.
To wannan shine abubuwan da mutum zai.
A cikin duk wannan dawowar da ya a baya.
Yauwa, a cikin duk wannan dawowar da ya yi sai fa ya duba in dai zai ci gaba da wannan irin kasuwancin, sai ya duba cewa da da ya fara shi a baya wace matsala aka samu kuma menene suke ba shi matsala.
Na'am. Sai da ba zai ƙara faɗawa ciki.
Tun da ya riga ya fara ya gani abubuwan da suka ba shi matsala.
Na'am. Na'am.
To shine.
To, masha Allah.
Gaskiya ne wannan. Lallai ko shakka babu muna tare da babban ɗan kasuwa a yau. Na san masu kallon mu sun fa'idantu da abubuwa da yawa a wannan tattauna da muka yi da Malam Ibrahim Khalil Yaro. Na'am. Kuma yanzu insha Allah za mu tafi wata rabin lokaci. Insha Allah kuma za mu dawo domin cigaba tattaunawa da babban bakon namu Malam Ibrahim Khalil Yaro. Insha Allah a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa wannan hutun rabin lokaci. A yanzu kuma insha Allah, kamar yadda ya gabata, za mu ci gaba tattaunawa da babban bakon namu, Malam Ibrahim Khalil Yaro. Masha Allah. A Malam Ibrahim Khalil Yaro, mai kallon mu zai so ya ji yaya tsarin ko rubutaccen tsarin kasuwanci yake a rubuce, mutum ya yake so zai tsara kasuwanci nasa, misali da wani mataki zai fara?
Bismillahirrahmanirrahim. To, shi tsarin rubutaccen tsarin kasuwanci abu ne wanda ke ce mai business template or business plan. Wanda tsari ne wanda kamar bayanin da na yi a baya na cewa menene, wani za ka samu wanda shi dama harkarsa ya sani, abin da yake yi kenan, wanda tsara maka zai yi kasuwanci, zai ce ka shirya yin kasuwanci, ina so zan dinga sai da kuli-kuli. To, ina so a tsara mini yaya kuli-kuli yake a duniyar mu ta yau. To, wannan shine rubutaccen tsarin kasuwanci. Shi wannan shi zai tsara ma, zai ce to kuli-kuli na farko za ka tanadi gyada, za ka tanadi kayan matse ta, za ka tanadi kayan kaza. To, waɗannan abubuwan su za ka tanada ka dinga sayarwa. Wanda shi gaskiya wannan na business plan yawanci ya fi karkata ne ga masu kamfani. Wanda kamfani mutum zai buɗe. Yawwa, amma kai da kake so ka buɗe shago ko kake so ka dinga dai kawo kaya kana ba wani ko kana ba wasu 'yan kasuwa, kamar ka zama distributor, wannan ba ka buƙatar sai ka rubuta rubutaccen tsarin kasuwanci. Wannan kawai kai naka shawarwari ne za ka Yawwa, amma wanda zai buƙaci rubutaccen tsarin kasuwanci, a ce za ka buɗe wani kamfani ko ɗan ƙaramin kamfani dai haka da za ka dinga producing wani abu, to shine kake buƙatar rubutaccen tsarin kasuwanci wanda za ka faɗi abin da za ka dinga sayarwa, kamar da na baka misalin kuli-kuli, wanda shi wancan zai rubuta maka duk wani abu da ake buƙata da za a yi kuli-kuli da shi.
Za ka riƙa ba al'umma suna ci gaba a rayuwarsu.
Wadda idan ya rubuta maka shi, bayan an gama rubuta wannan, sannan zai rubuta maka hanyoyin da za ka bi ka sai da ƙuliƙulinka a kasuwa.
Tun farko ya za ka yi shi kuma ya za ka sai da shi a kasuwa.
Yawwa, ya za ka sai da shi a kasuwa, wani irin kuma armashi za ka ƙara ƙuliƙulinka da zai bambanta da na sauran mutane.
Yadda za a packaging ɗinsa wataƙila da sauransu, na'am.
To, Malam Ibrahim Khalil, su ma wa'annan wa'anda suke tsara wa mutane kasuwanci, a kuɗi ake ba su ko kuwa kyauta suke wa mutane?
Eh, gaskiya har ka tsara kasuwanci kuɗi ake bayarwa.
Kenan su ma wata sana'a ce mai zaman kanta.
Sana'a ce mai zaman kanta, kusan wadda babbar sana'a ce.
Da za a zo a same su.
Tunda duk wata sana'a da za ka yi amfani da kwakwalwarka da lokaci kai rubutu, ai ka san ba ƙaramar sana'a ba ce.
Gaskiya ne wannan.
Tunda lokaci ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To, shine.
To, yanzu Malam Ibrahim Khalil, misali mai kallon mu wataƙila yana da tasha buƙatar ko niyya ta yin kasuwanci. Shin kai ma kana daga cikin 'yan kasuwan da suke tsara wa mutane wannan tsarin kasuwanci kenan?
Eh, ina daga
Misali mutum ya so zai kasuwanci, shin akwai hanyar da zai iya samun ku shi ma domin tsara masa wannan tsarin da zai biya ga kasuwanci mai ma'ana yadda zai ci gaba a rayuwarsa?
Eh, ina daga cikin waɗanda suke tsara wannan abubuwan na rubutaccen tsarin kasuwanci.
Na kuma kamar da yaushe ka fara wannan tsarin rubutun na harkar kasuwanci?
Eh, to Na fara wannan tsarin rubutun ne shekara ta 2018.
Masha Allah.
Masha Allah.
Muka fara tsara rubutaccen tsarin kasuwanci.
To, wannan Malam Ibrahim Khalil, na ga kafi rakkazawa akan maza a maganganunka. To, ban ji kana mata a cikin gida kenan ba su da buƙatar wannan tsarin kasuwanci a rubuce, ko kuma su kawai dai kasuwancin su haka yake kara zube?
Ba sa buƙatar wannan dogon tsarin misali?
A'a. Ya danganta da mace wace irin sana'a za ta yi. Su ma matan ya danganta wace irin sana'a suke so za su yi. Na farko, idan sana'ar ta ya danganta da sai an rubuta mata rubutaccen tsarin kasuwanci, kaga tana da buƙata kenan. Idan kuma dama kasuwanci ne da za ta yi shi irin wanda za a gani ana yi a gidaje, dan sai da goro, dan sai da gishiri, magi ƙananu, wannan kaga wannan baya buƙatar sai ka rubuta mai tsarin kasuwanci. Kawai abin da ake buƙata menene?
Ta je kasuwa ta samo shi a sauƙi, kuma ta san yadda za ta yi karkasa shi a gida, ta gyara shi, ta dinga sayarwa da mutane. Shine abin da mata suke buƙata.
Mata.
Amma mata waɗanda kamar suke buƙata su ma suna so su buɗe wani waje na kasuwanci haka, kamar suna so su buɗe wani kamfani ko tana
Na'am. Wataƙila tana so a gida ma ta ƙirƙiri kiwon kaji haka, tunda sana'a ce da mace za ta iya a gida in ta ɗan fili haka.
yauwa. To ka gani kamar a ce tana da fili ko ma gidan gona za ta buɗe.
Na'am. Na'am.
To wannan kaga tana da buƙatar a rubuta mata rubutaccen tsarin kasuwanci, amma a harkar noma, noman dabbobi.
Na'am. Ita
To
Yauwa.
ma
yanzu kamar Malam Ibrahim Khalil, ina cikin gidana amma ba ni da wadataccen fili wanda har zan ce wai zan yi noma.
na'am.
To amma ina da buƙatar a wani kasuwanci wanda ina so wasu su ma su samu abin yi a ƙarƙashina.
Na'am.
Sai ina da buƙatar kekunan ɗinki. To shi ma wannan yana da buƙatar sai an tsara mun keke nawa zan samu kuma ya zan haka haka dai.
Na'am.
Wannan harkar ɗinki kina so wasu su zauna a ƙarƙashinki saboda za ta iya yiwuwa kin iya ɗinki.
Yawwa.
Kuma kina so za ki koya wa mutane har ku samar, yauwa, har ku dinga yaye wasu.
Za ta dinga yaye wasu ma, ya zama kamfani dai shi kenan shi ma.
Yauwa.
Na'am.
To wannan abun da akwai abun da ake ce masa business starter.
Aha.
Wanda menene tsari ne na menene na farawa.
Shi wani tsari ne kenan.
Kin iya dama kuma kin zo za ki fara yaye mutane a kan shi.
Na'am. Na'am.
To wannan za ki gani to filin gidanki tunda a cikin gida za ki yi shi.
Na'am.
To za ta iya yiwuwa ɗaki ne guda ɗaya kika ware a ciki za a dinga gudanar da wannan abubuwa.
Ga adadin matan da za a ɗauka wajen koya musu wannan sana'ar.
To yauwa. To wannan za ki zauna ki ga ɗakin nan an cika shi zai ɗauki mutum 10.
Na'am. Na'am.
Kenan mata ma ba a bar su a baya ba a harkar kasuwanci da kuma hana zaman kashe wando.
Ba
Gaskiya a gida.
ba bar su a baya ba.
Na'am.
To masha Allah.
Yauwa.
A Malam Ibrahim Khalil, ka daga cikin manyan 'yan kasuwa musamman wurin gudanar da kasuwanci. Sannan kuma ga shi muka ji ka kuma ka faɗa harkar rubuta wa mutane tsarin rubutaccen tsarin kasuwanci. Sun to me ya ja ra'ayinka ka kai tunanin kai ma bari ka haɗa tafiya guda biyu, mai ma'ana ga ka ɗan kasuwa kuma kana wannan aikin na rubuta mutane tsarin nasu bisa kasuwanci? Wataƙila za ga wani shi ya dogara da hanya ƙwaya ɗaya kawai kasuwancin sa yake, wani kuma a ɗan kasuwa ne shi amma ya sanya aiki mai tsari. Me ya ja hankalinka ka fara wannan rubuta wani abu?
A gaskiya ita harkar kasuwanci dangane da duba da zamani da wane ne ba a dogara a kasuwanci guda ɗaya.
Na'am.
Ya danganta kamar bishiya ce. Ka shuka bishiya ta tsiro da reshe guda biyu. In ta girma za ta ƙara wani reshen. In ta sake girma za ta ƙara wani reshen. To haka tsarin kasuwanci yake a zamanance a yanzu.
Na'am.
Idan kai bishiya nan reshen daban, nan reshen daban, nan reshen daban, to haka ɗan kasuwa yake.
Na'am.
Amma in ka ce za ka tsaya a business kasuwanci guda ɗaya na cewa ka tsaya, to idan matsala ta zo mai kuma
Na'am.
Na gaba sai a gode mai a ce wani ya ɗora da shi.
fa ta zo ta wannan ɓangaren,
Na'am.
Insha Allah.
ya za ka yi ka hallale wannan mushkila?
Na'am. Gaskiya ne.
To shine amfanin siƙafa ta harkar kasuwanci.
Masha Allah.
Yauwa an.
To masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya mana halinsa. Insha Allah za mu tsaya a haka.
Gaskiya ne.
Wani satin insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Wannan lokaci?
Malam Ibrahim Khalil, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yawwa. Za mu so kuma ƙara dawowa domin cigaba da tattaunawa da insha Allah. Allah saka alkhairi. Kasance da mu masu sauraron a wannan tasha tamu ta New Africa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amma mai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ike faɗa haka ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗa haka da sai ku ƙaryata ni. Amma mai akwai da babu duka dangantaka.
A gefe guda ikan fa a kayan karauni falle, to yan gari ya waye ta nan daga danganta ku daidai. In ba ku ɗan misali, kai mai akwai ka gane, in kana takamar akwai ne, ba ka sanya hula 10 a kan ka kai ɗai, ai da an gano ka sai a ce na ya taɓu. Sai dai ka sa guda ɗai, haka nan wanda bai da komai, shi ma isa guda ɗai, matuƙar in yana da hali, to ma idan ka duba ta nan da ka danganta ku daidai.